Ga ta nan, ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Kogi, akwai wasu ma'aurata guda biyu masu suna Rahama da kuma Bello. Rahama da Bello sun daɗe da aure, sannan kuma suna matuƙar ƙaunar junansu. Amma sai dai sun daɗe da yin aure ba tare da sun samu haihuwa ba. Hakan ya matuƙar damun Rahama da kuma mijinta Bello, suna cike da damuwa ta rashin samun ɗa. Sau da dama Rahama tana samun ciki, amma sai dai cikin baya daɗewa, iya tsawonsa baya wuce sati ɗaya sai ya zube. Hakan ya sa da Rahama da mijinta Bello suke cike da matuƙar damuwa. Dangin Bello sai ya kasance suna taruwa suna ba su shawara akan ya kamata a ce Bello ya ƙara aure, domin Rahama ba za ta taɓa haihuwa ba, ita ɗin juya ce. Amma kwata-kwata Bello bai taɓa yarda da shawarwarin nan da danginsa suke basa ba. Yana cewa a ransa, haƙiƙa yana da tabbacin wata rana Rahama za ta haihu, sannan kuma za su yi farin ciki tare da ‘'ya'yayensu. Bayan wasu shekaru da dama sai ya kasance Rahama ta ƙara samun ciki. Amma sai mutanen ƙauyen nan da kuma dangin mijinta suka fara cewa, kamar yadda wa'incan sauran cikin suke zubewa, to tabbas wa'innan ma haka za su zube, domin ita ɗin juya ce, kwata-kwata ba ta haihuwa. Amma da mamaki sai ya kasance Rahama ta ɗauki cikin nan har tsawon wata 9, sannan kuma ta haifo kyawawan ‘ya'yanta ‘yan tagwaye guda biyu, ba tare da wannan cikin nata ya zube ba. Sai ta saka musu suna Rahila da kuma Aisha. Tana matuƙar ƙaunar wa'innan ‘ya'yan nata ‘yan tagwaye guda biyu, wato Rahila da Aisha. Hakan sai ya zama babban abin mamaki a wannan ƙauyen na Kogi, domin tun da mutanen ƙauyen nan suke a rayuwarsu, ba a taɓa haihuwar ‘yan tagwaye a wannan ƙauyen ba. Hakan ya sa ya zama babban abin mamaki. Sannan kuma mutane da dama na cikin wannan ƙauyen sai ya kasance gaba ɗayansu sun zo shagalin sunan tagwayen nan masu suna Rahila da kuma Aisha. Kowannen mutanen nan daga ƙauye suka kawo wa Rahila da Aisha kyaututtuka masu dama sannan kuma masu kyau, suna matuƙar taya Rahama farin cikin haihuwar ‘yan tagwayen da ta yi, sannan kuma suna matuƙar ƙaunar wa'innan ‘yan tagwayen nata. A yayin da Rahila da Aisha suka girma, sai suka zama abin ƙauna a wannan ƙauyen na Kogi. Mata da maza sukan zuwa gidansu, sannan kuma su yi ta wasa da su. Suna sha'awar su ga sun zauna tare da ‘yan tagwayen, sannan kuma wasunsu kuma suna kawo musu kyaututtuka masu yawa, wasunsu kuma suna ɗaukar su su fita da su, kuma ba sa barin su su dawo haka face sai sun taho da wata kyauta mai kyau sun dawo da su gida cikin lafiya da kuma aminci. Sai ‘yan tagwayen suka zama kamar taurari a wannan ƙauyen na Kogi. Dukkanin mutanen ƙauyen nan suna son wa'innan ‘yan tagwayen, sannan kuma duk wanda ya shigo wannan ƙauyen na Kogi to fa za a ba shi labarin wa'innan ‘yan tagwayen, wato Rahila da kuma Aisha. Wata rana wani abu ya faru wanda ya nuna wa ‘yan ƙauyen nan wani abu game da wa'innan ‘yan tagwayen. Akwai wata shahararriyar ‘yar kasuwa mai suna Jawahir a wannan ƙauyen na Kogi. Sai ya kasance Jawahir ta ɗauki Rahila da Aisha ta tafi da su izuwa kasuwa. Sai dai bayan da suka ƙarasa kasuwa, ba tare da Jawahir ta lura ba, sai Rahila da Aisha sai suka fara ci mata abincinta daga cikin wanda take siyarwa a kasuwa. Hakan ya matuƙar fusata Jawahir, hakan ya sa ta zane su. Bisa mamakinta, maimakon da ta zane su ta ga sun yi kuka, amma ina, sai ma dariya da suka yi. Nan fa suka fara mata magana cikin dariya, suna cewa da ita, "Ahaha, kanki kika doka, kuma da kin koma gida za ki ga wannan ‘yar taki, duk za ki ga taban dukan nan a jikinta." Maimakon Jawahir ta ji tsoron abin da suka faɗa, amma sai dariya ma da ta yi ta shashantar da su. Ta ɗauka cewa kawai wasan yara ne da kuma zancen yara na shirme. Amma bisa mamakin Jawahir, ko da ta koma gida sai Sai ta tarar da ‘yarta tana ta faman kuka, domin kuwa dukkanin dukan da ta yi wa wa'innan tagwayen, tabbas kuwa ga shatar nan a jikin ‘yarta. Hakan ya matuƙar ɗaga mata hankali da ganin yadda jikin ‘yarta Marwa ya yi raɗa-raɗa da shatar duka. Sai ya kasance Jawahir ta ruɗe ta gigice, ta rasa ganewa shin me yake faruwa. Hakan ya sa ta samu wasu daga cikin 'yan ƙauyen ta gaya musu game da wa'innan 'yan tagwayen, amma kwata-kwata ba su yarda da ita ba. Sai ma cewa da suka yi, wataƙila dai mafarki kika yi, ko kuma wataƙila kin tsorata ne da wani abin, amma sam hakan ba mai yiwuwa ba ne ba, a ce wai 'yan tagwaye suna ƙofi ko ko wani abu makamancin haka, dukkaninsu camfi ne, mu sam ba za mu yarda da ke ba. Ana cikin haka, ana cikin haka, sai ya kasance mutanen ƙauyen nan sun fara gaskata abin da ta faɗa a game da wa'innan 'yan tagwayen, domin sun fara ganin manya-manyan sauyuka da kuma canjina a tattare da su. Sai ya kasance Rahila da Aisha suna girma, sannan kuma ƙofinsu yana ƙara yawan girma. Sai ya kasance duk wanda ya taɓa Rahila da Aisha, to fa baya sha a wannan ƙauyen, domin sai ya ga wani abin a rayuwarsa. Duk wanda ya sake ya ci zarafinsu ko kuma ya cutar da su, to fa sai ya sha wahala. Sai ya kasance mutanen ƙauyen suna tunanin cewa yaran da suka kasance suna kallon su tamkar albarka ce a wannan ƙauyen, yanzu kuma sun zamto yaran da kowa yake tsoron su, yake kuma gudun yin mu'amala da su a wannan ƙauyen. Sai ya kasance kowa yana gudun su, kowa ba wanda yake yarda ya raɓi Rahila ko Aisha, domin suna gudun abin da zai je ya dawo. Wata rana Rahila da Aisha suna ‘yan guje-gujensu, sai ya kasance sun buge wata tsohuwa a wannan ƙauyen na Kogi. Tsohuwar ta kasance masifaffiya ce sannan kuma bala'a'iyya, ana matuƙar jin tsoronta a wannan ƙauyen na Kogi domin ba ta barin ko ta kwana. Sai ta ƙyale su ba tare da ta yi musu magana ba. Sai ya kasance bayan sun koma gida, washe gari suna ‘yan guje-gujensu, sai suka ƙara biyowa ta gidan wannan tsohuwar. Hakan ya sa tana girkinta, sai suka ci karo da tukunyarta, suka ɓarar da wannan tukunyar ba tare da sun sani ba. Sanin hali na rashin yafiya da kuma zafin rai na wannan tsohuwar, hakan ya sa Rahila da Aisha suka yi matuƙar jin tsoro. Suka durƙusa har ƙasa suna ta ƙoƙarin su ganar da ita yanda aka yi abincin ya zube, ba wai sun yi ne da niyya ba. Amma sam wannan tsohuwar ta kasa yarda, ta kasa yafe musu. Hakan ya sa ta horar da su, ta ce sai sun biya abin da suka yi mata. Nan fa ta sa su su durƙusa bisa gwiwarsu, sannan kuma su ta ɗaga ƙarfuna, su ta ɗaga duwatsu masu nauyi suna kai su guri da nisa. Sun yi matuƙar wahala, haka ta horar da su. Hakan ya sa da suka tashi suka gaya mata cewar, za ki gane kuranki, sai mu gani idan za ki iya shiga bukkarki yau. Sai tsohuwar nan ta ji maganarsu tamkar maganar yara, ta ƙaryata kamar yadda Jawahir ta yi. Ai kuwa sai da tsohuwar nan ta zo za ta shiga cikin bukkarta, a maimakon ta shiga bukkar nan, amma sai ta ga tana ƙara dawowa da baya. Sai ta ga bukkar tana ƙara mata nisa. Tana tafiya, tana tafiya, tana ƙara yawan tafiya, amma ina, bukkar nan ƙara nisa take yi. Babu yanda ta iya, haka ta kasa shiga wannan bukkar tata. Duk da yanda take da zuciya mai nauyi da kuma baƙin ciki, duk da tsohuwar nan ta kasance masifaffiya da kuma zafi da kuma rashin yafiya, amma duk yanda aka santa a ƙauyen nan, haka nan ta je babu yanda ta iya, ta je domin ta samu yafiyar Rahila da Aisha. Ta je ta roƙe su da su yafe mata. Hakan ba ƙaramin bawa wannan mutanen ƙauyen mamaki yayi ba. Ta ya za a ce tsohuwar da kowa yake tsoronta a ƙauye, tsohuwar da ba ta barin ko ta kwana, tsohuwar da ba ta yafiya, a ce wai waɗannan 'yan ƙananun yaran ne ta je tana neman yafiyarsu. Gaskiya Rahila da Aisha abin nasu yana da ban tsoro. A yayin da Rahila da Aisha suka ƙara girma, sai hakan bai kasance musu da sauƙi ba, domin babu wanda yake yarda ya yi harka da su ko ya yarda su raɓe shi a wannan ƙauyen, domin gudun abin da zai je ya dawo. Hakan ya sa suka shiga cikin ƙunci da kuma kaɗaici na damuwa. Suka.
Rasa abin da yake musu daɗi. Su suna son su yi rayuwarsu ne tamkar sauran mutane, su ba su suke cutar da mutane ba. Ya kasance ne duk wanda ya cutar da su, to fa tabbas zai ga cutar nan da i a kansa. Hakan ya sa suka rasa yanda za su yi. Sai suka ga suna so su yi wasa da yara. Wata rana a can baya, Rahama, mahaifiyar wa'innan tagwayen Rahila da Aisha, ta taɓa gargaɗarsu da cewar kada su sake su je gurin kogi ko inda ruwa yake. Sai suka yi tunanin cewar ta ɓoye musu ne cewar idan suka je kogi dukkanin wannan ƙofin nasu zai karye. Hakan ya sa suka yanke shawarar ya kamata a ce su je kogi ko sa samu wannan ƙofin nasu ya karye, su zama tamkar mutane, kowa ya daina jin tsoronsu kamar dodanni, su samu a dinga yin wasa da su a wannan ƙauyen na kogi. Suka yanke shawararsu kuwa, sai ga su a kogi, sun je domin su karya wannan ƙofin nasu. Bisa da mamakinsu, da suka je kogin nan, sai suka tarar da mutane ana ta wasanni, wasu kuma suna wanke kayayyakinsu, ana ta farin ciki da nishaɗi. Ko da mutane suka gansu, sai kowa ya fara zame jikinsa za su bar gurin. Sai suka yi maza suke cewa da mutanen, "Don Allah ku yi haƙuri, mun zo nan ne domin mu yi wasa da ku, ba mu zo domin mu cutar da wani ko wata ba, don Allah ku yi haƙuri." Wasunsu suka tsaya, wasunsu kuma suka ƙi yarda da maganar da suka gaya musu, suka yi tafiyarsu. Sai Aisha da kuma Rahila suka fara yin wasa da yara a cikin wannan kogin cike da farin ciki da kuma jin daɗi. Ana cikin wasa sai wata yarinya ta watsa wa Rahila ruwa ba tare da cutarwa ba. Suna cikin wasa, bisa ga mamaki sai fatar Rahila ta fara canjawa, sai ta koma kamar mari babban kifi. Tana kuka tana kiran ‘yar uwarta Aisha. "Aisha, don Allah ki taimake ni, kin ga abin da jikina yake yi, ban san menene wannan ba." Inda Aisha ta fara ƙoƙari domin ta taimaka wa ‘yar uwarta, sai ita ma kawai da yake ta tattaɓa ruwa, sai ya kasance ita ma jikinta ya karkace ya koma irin jikin jibgegen marin kifi. Gaba ɗayansu sai suka koma murtuka-murtukan marin kifi. Hakan ya sa gaba ɗaya mutanen ƙauyen nan suka shiga ruɗu da firgici da gigicewa. Suka tafi da gudu suka je suka sanar da mahaifiyarsu. Ko da Rahama ta ji haka, ta yi matuƙar firgicewa sannan kuma ta ruɗe, domin ta san cewa hakan zai tona mata asiri. Rahama dai ta kasance ita ɗin daman mari babbar kifi ce. Amma idan suka fito wajen cikin ruwa, to fa suna komawa tamkar mutane, sannan kuma idan ba ruwa aka kwara musu da gudu ba, ko da sun yi wanka za su zauna ne a siffarsu ta mutane, amma idan aka kwara musu ruwa daga kogi, to tabbas za su koma marinsu babban kifi. Ta ɓoye wa mijinta cewa ita mari ce babban kifi, domin tana son sa kuma ba ta so su rabu. Amma ta san da cewar dole ne yanzu fa asirinta ya tonu. Hakan ya sa ta kwashe labarin dukkanin abin da ya faru ta gaya wa mijinta Bello. Ko da mijinta ya ji, sai ya yafe mata, ice ai ko da ta gaya masa babu abin da zai raba su. Ai soyayya ce ta sa ta ta ɓoye masa gaskiya, sannan ya yafe mata. Hankali a tashe da Rahama da Bello suka tafi wannan kogin domin ganin halin da 'ya'yansu suke ciki. Ko da suka je sai suka gansu gaba ɗaya sun zama mari babban kifi suna ta faman kuka. Su ma iyayen nasu kukan suka fara yi, sai suka fito da 'ya'yan nasu. Sun sha matuƙar wahala a kwance a bakin kogi, sai da aka ɗauki lokaci da dama sannan fatarsu ta canja suka fara komawa siffan mutane. Sannan Rahama ta kwashe dukkanin labarinta ta ba wa mutanen ƙauyen. Hakan ya sa mutanen ƙauyen suka yafe mata, sannan kuma suka yafe wa 'ya'yan nata, domin sun yi alƙawarin ba za su cutar da kowa ba. Ita ma kuma 'ya'yan nata su ma sun yi alƙawarin ba za su cutar da kowa ba. Hakan ya sa suka rayu cikin farin ciki a wannan ƙauyen na kogi. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Ku taimaka ku yi mana subscribe, ku yi mana like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.